Lafiyar dabbobi da walwalarsu. Kamar yadda lafiyar mutane, ita ma lafiyar dabbobi tana da mahimmanci kuma tana da sarƙaƙiya da ƙalubale ƙunshe cikinta. Ci gaban fasahar zamani, ƙere-ƙere da kuma hanyoyin samar da magunguna, binciken kimiyya duk sun samar da mafita ga cututtukan dabbobi. Hakan kuwa ya shafi manya da ƙananan dabbobi na gida da na dawa, halittun ruwa da sauransu. Lafiyar dabbobi aba ce mai mahimmanci ƙwarai da gaske. Ma'aikatan lafiyar dabbobi da likitocinsu ne masu ɗaukar gaɓaran tabbatar da yanayi na zahiri ga lafiyar dabbobi da walwalarsu. Kuma suna taimakawa wajen ba wa dabbobi kariya da warkar da su daga cututtukan da suke damunsu. Ƙalubalen dabbobi da walwalarsu a duniya. Ɗan Adam yana mu'amala da dabbobi a kullum a rayuwarsa. Wannan dabbobi sun haɗa da dabbobin gida da na daji. Lafiyarsu da walwalarsu tana da matuƙar amfani domin samun lafiyar al'umma da samun wadataccen abinci, ci gaban tattalin arziki da kuma kariyar muhalli. An fayyace cewa kusan duk cututtukan da suka shafi al'umma sun samo asali daga dabbobi, kamar irin su HIV, Ebola da dai sauransu. Kuma waɗannan na faruwa sakamakon sauyin yanayi da yake taka muhimmiyar rawa wajen yaɗuwarsu. Kaso 60 na ƙwayoyin da suke haifarwa ɗan adam cututtuka sun samo asali ne daga jikin dabbobin gida da na daji. Lafiyar dabbobi da walwalarsu wajibi ne domin dabbobi suna samar wa ɗan adam wata garkuwa wajen samar masa da abin yi da kuma tabbatuwar wadataccen abinci. Ba duk cutar dabbobi ba ce ke da tasiri kai tsaye ga lafiyar al'umma ba. Cututtukan da ke addabar dabbobi sukan shafi zamantakewa da tattalin arzikinmu kai tsaye. Rashin lafiyar dabbobi ba cuta ce da za ta taɓa lafiyar al'umma kai tsaye ba, sai dai tana iya taɓa hanyar samarwa da al'umma aikin yi. Mutum ɗaya cikin mutane biyar yana ta'allaka da dabbobi wajen samun kuɗi da zai ɗauki ɗawainiyar rayuwarsa gaba ɗaya. Haka kuma, sama da kaso 70 cikin 100 na abincin da ake samu daga dabbobi ne, waɗanda nau'ikan abincin su ne madara, nama, ƙwai da dai sauransu. Ƙaruwar canjin yanayi yana zuwa ne da ƙalubale ga dabbobi. Don haka, kula da walwalarsu ya ta'allaka ga sabbin tsare-tsare, kamar buƙatar a gina wadatattun kayan kula da dabbobi irin su asibitoci, ɗakunan gwaje-gwaje, bincike da samar musu da abinci mai inganci da zai gina musu jiki. Kaso 66 cikin 100 na halittun ruwa da na kan tudu irin su tsirrai sun samu naƙasu ga walwalarsu sakamakon sauyin yanayi a dalilin abubuwan da al'umma ke yi. Mu sani cewa ba wai samarwa da dabbobi ingantacciyar lafiya kawai shine muhimmin abin lura ba, hatta kula da walwalarsu shi ma abin lura ne, domin kuwa walwalar dabbobi walwalar al'umma ce. Sayyiba Adam Shaibu, Waraka Media Concept Development Hub.